Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 57. Dan jiyowa ta kalli Aminatu da ke tsaye a jikin ƙofar tana kallonta. Sai ta yi saurin ɗauke ido, ta nufi inda ƙofar kicin ɗin take ta waje ta buɗe. Ta dawo ta ɗauki roba ta fita zuwa inda ake zube dankalin Turawa. Ta ci ko roba ta dawo kicin ɗin ta miƙa a Aminatu. Ki fara da wannan, ni zan fasa kwai. Aminatu ta karɓa ta matsa kusa da firij ta russuna. Ba ni wuƙa da roba mai ruwa. Laila ta ɗauki wata roba ta cika ta da ruwa, sannan ta zaro wuƙa ta miƙa mata. Ƙarfin hali kawai take, domin ba sanin ta yadda ake shirya karin kumallon gidan ta yi ba. Ta fi gane yadda ake ci kawai, idan ta gama a kwashe mata kwanuka. Ki dawo daga nan sai in taya ki mu ƙarasa da wuri kafin momi ta farka. Aminatu ba ta yi mata musu ba, ta ɗauki komai ta maida inda ta nuna mata kusa da wani famfo. A daidai lokacin kuma ƙararrawar falon ta ya ƙara, sai ta kalli Aminatu fuska a yatsine. Bari na faɗa Mera da Zile yau mu ne za mu shirya abin karin kumallo. Ta faɗa sannan ta juya tana murmushin ƙeta ta fice daga kicin ɗin. Kai tsaye ƙofar falon ta nufa ta buɗe. Mera ta fara gaishe ta sannan Zile, amma bata amsa musu ba. Aminatu za ta shirya mana abin karyawa, idan an gama za a sanar muku. Bata tsaya jin abin da za su ce ba ta rufe ƙofar tana jan tsaki. Kullum ku riƙa damun mutane da farar safiya kamar dole. Dama can tana jin haushin yadda suke zuwa da sassafe falon. Idan kuma ba su shigo da wuri ba momi za ta yi ta faɗa. Ko da ta dawo Aminatu har ta fere dankali guda uku ta sa a roba. Tsaye ta yi a bakin ƙofar kicin ɗin tana watsa mata wata harara, wani hayaƙin baƙin ciki na taso mata. Jin motsin shigowar mutum a kicin ɗin ya sa Aminatu ta juyo ta kalle ta. Sai Laila ta tsuke baki ta ƙarasa kusa da ita ta zaru wuƙa, ta ɗauki dankalin ta fara gyarawa. Tsit kicin ɗin ya ɗauka kamar babu kowa a ciki. Aminatu na ta aikin gyaran dankali, Laila kuma ta kasa feraye ko ɗaya, sai wasa take da shi tana watsa mata harara ƙasa-ƙasa. Can kuma ta ɗago tana murmushi ta ce, kin bani tausayi sosai. Talba ya faɗa min abubuwan da suka faru. Allah ya ji ƙan iyayenki. Aminatu ta yi shiru na wasu sakanni sannan ta amsa. Amin. Azzaluman mutane ne, gashi suna wulaƙanta mata ba ɗan kaɗan ba. Aminatu tsayar da gyaran dankalin da take, hakan kuma ba ƙaramin daɗi wa Laila ba, dama burinta ta baƙanta wa Aminatu. Akwai zafi ko? Wai ya kika ji lokacin da suke miki fyaɗe? Aminatu ta ɗago ta kalle ta da idanuwanta da suka cika da hawaye, zuciyarta kuma ta hau bugawa da ƙarfi. Na ji kwatankwacin abin da kika ji a lokacin da kika ji Talba ya aure ni. Shi ya fi ki sanin abin da ya same ni ko? Kuma a haka ya aure ni ya barki. Ni da ke muna jin baƙin ciki ɗaya ne. Har gara ni, na auri wanda ya san abin da ya faru da ni. Kefa, babu abin da ya same ki, amma ya barki ya aure ni. Mutuwa tsaye Laila tai tana kallon Aminatu da mamaki. Bata san lokacin da ta riƙe kan Aminatun da mugun ƙarfi ta buga ta a jikin famfon nan ba, ta jefar da ita a ƙasa da mugun ƙarfi. Wata mahaukaciyar ƙara Aminatu ta yi, ta dafe goshinta tana faɗuwa kwance. Ihu sosai Aminatu take, dama ita da kuka 5 and 6 ne. Mai neman kuka balle an faɗa masa mutuwa? Dama can ko ba a taɓa ta ba idan kukan nata ya motsa yi take, balle kuma yanzu da aka yi mai dalili. Gashi kalaman da Laila ta faɗa mata yana mata zafi fiye ma da goshinta da ke zafi. Wannan yasa kukan nata ya ƙaru, tana ihu kamar wadda aka cire wa ido. Kukan nata ne saka Amal cire hijabinta da ta yi sallah ta nufi ƙofa. Dama ita ake bari a baya kullum gurin sallah asuba. Abu ne mai wahala ta farka lokacin da kowa yake farkawa. Da sauri ta sauko ƙasa ta nufi kicin ɗin da take jin ihun na fitowa. Tana dab da shiga kicin ɗin Laila ta fito a fusace, har suna shirin yin karo da Amal ɗin. Amal ta bi ta da kallo kamin ta kalli ƙofar kicin ɗin. Ta leƙa a firgice. Hango Aminatu ta yi a kwance tana rusar ihu. Ba ta tsaya ta ji dalilin kukan nata ba, balle ta san abin da take yi ma ihu. Ta jiyo da gudu ta nufi ƙofar da ke can ɗaya ɓangaren falon, ƙofar da ke sada su da sassan daɗi. Domin momi tana ɓangaren daɗi. Da gudu Amal ta shiga ɓangaren, ta tura ƙofar falon daɗi ta shiga, kafin ta ƙarasa ƙaramin falon har haki take. Sai da ta kai ƙofar ɗakinsa sannan ta yi birki. Shi ma dan momi ta hana ta shiga ɗakin daɗin kai tsaye ne, da shiga za ta yi. Ta tsaya tana ƙwala momi kira. Momi! Momi! Momi ki fito, Laila da mai sunanki sun yi faɗa. Da iyakar ƙarfinta take faɗa. Ganin babu alamar fitowar momi yasa ta ƙarasa bakin ƙofar ta ƙwanƙwasa. Momi, Laila ta yi faɗa da Aminatu, mai sunanki, tana can kicin tana kuka. Ta faɗa tana ƙwanƙwasawa. Tana jin an taɓa ƙofar ta ɗan matsa baya. A zatanta momi ce, sai ta yi arba da daɗi sanye da jallabiya. Dadi ina kwana? Mo, sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa.
Dama gulmarta ce ta sa take son faɗa, yanzu kuma tana tsoron kar Momi ta yi mata faɗa. Me na ji kina faɗa? Dama Momi nake nema. Munafuka. Bayan kin gama faɗi? A yanzu zaki wani canza magana kina nema na. Wa ya sani ma ko ke kika haddasa komai? Momi ta faɗa tana fitowa daga ɗakin. Me ya faru? Dadi ya sake tambaya. Dama Aminatu ce na ji tana ihu, sai na sauko, shine na ga Laila ta fito daga kicin, ita kuma Aminatu tana kuka. Ta faɗa tana satar kallon Momi da ke hararta. Dadi ya nufi ƙofar fita daga falon kai tsaye, Momi ta watsa mata harara. Aku, ke dai kin ji haushin rayuwa, yanzu sauranki Talba da Kabir. Ta ƙarasa tana jan tsaki, sannan ta bi bayan Dadi. Tsaye Amal ta yi, sai da ta ga sun fice daga ƙaramin falon ta ƙofar ciki, sannan ta nufi ƙofar gaba, ta buɗe ta nufi ɓangaren Talba da Kabir. Ɗan madaidaicin falo ne mai ɗauke da ɗakuna uku. Ɗaya daga dama na Kabir ne, sai Talba daga hagu, sai kuma ɗaya a tsakiya wanda ake sauke baƙo idan na musamman ne. An ƙawata falon da ƙananun kushin, ɗaya ɓangaren kuma an saka ɗan ƙaramin tebur ɗin cin abinci. Sai ƙatuwar plasma da ba kallo suke da ita ba, domin kowa yana da nashi a ɗakinsa. Ɗakin Talba ta nufa ta ƙwanƙwasa masa. Ta san baya son ana ƙwanƙwasa masa fiye da uku, amma da yake wannan gulma ce, sai bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen dagewa tana ta buga masa ƙofar da ƙarfi. Ya Talba! Bata ji motsin zai buɗe ƙofar ba, sai da ta ambaci Aminatu. Yaya Laila ta yi faɗa da Aminatu, tana can tana kuka sosai. Tana gama rufe bakinta da daƙiƙu ya iso gurin ƙofar ya buɗe, yana kallanta jikinsa sanye da panjamas. Ina take? Tana kicin. A buɗe ya bar ɗakin nasa ya fice da sauri, sai ta bi bayansa. Kamin ya ƙarasa gurin ƙofar falon har da saurinsa. So ɗaya murɗa ƙofar ya ji ta a rufe, sai ya jiyo da sauri zuwa ɓangaren Dadi don ya hango ƙofar a buɗe. Ta cikin falon Dadi ya biya shiga ɓangaren Momi. Da gudunsa ya ƙarasa kicin ɗin, sai ya samu Momi da Dadi tsaye. Aminatu kuma na kwance tana ta rusa kuka, Laila na daga gefe. Dadi zagi na fatai. Laila ta faɗa tana ƙoƙarin kare kanta daga faɗan da Dadi yake mata. Da sauri Aminatu ta tashi zaune tana riƙe da goshin nata da ya ƙololo. Ƙarya take, ban zage ta ba. Ita ta tambaye ni, ni kuma na amsa mata. Shine ta ji haushi ta buga min kai da famfo, kuma ta wurgar da ni a ƙasa. Ke Aminatu, yaushe kika koyi munafurci? Sannan Laila bata girme ki ba da zaki ce ƙarya take? Fitina kike son ki haɗa mana a gida? Dadi ya jefa Laila wata irin baƙar harara, kamin ya kalli Momi da ke ƙoƙarin kare ta. Kina na lokacin da abin ya faru ne? Ko kuma laifin ‘yarki kike so ki kare? Shi yasa kika ce ya dawo da ita gidan nan? Saboda ku musguna mata? Idan ma zaginta ta me ya kai hannunta jikinta? ‘Yarta ce da za ta dake ta? Ke kanki ba kya dukan ‘ya'yanki, balle wani ya dukar miki ‘ya'ya. Akan me Laila za ta ɗaga hannunta da ki ‘yar wasu, kuma matar Talba? Ni kuka wulaƙanta, ni da Talba. Domin ko ‘yar tsana Talba yake aure bai kamata ku wulaƙanta ta ba, balle kuma mutum. Sai a lokacin Talba ya nufi inda Aminatu take zaune, domin tun da ya shiga kicin ɗin tsaye yake a bakin ƙofa saboda ɓacin rai da kaɗuwa. Kasa cewa komai yayi, ya ƙarasa kusa da ita tana kuka, ya riƙe hannunta yana ƙoƙarin duba goshin. Sai ta fusge hannunta ta sake dafe gurin tana kuka. Ki ba ta haƙuri yanzun nan. Laila ta kalli Dadi da sauri, Momi ma kallonsa tai. Haba injiniya, a yi mata haƙuri dai. Ka san Laila ba iya kontrolin ɗin kanta ta ba idan ranta ya ɓaci. Amma kamata ya ka binciki abin da ya faru. Yaushe yarinyar ta zo? Ba mu gama sanin halinta ba. Wataƙila ma ita ta ja Lailan da yawa har ta kai ta mare ta. Kuma ka san Laila da saurin fushi. Dadi ya nuna Momi da yatsa cikin ɓacin rai. Wannan ya zama na ƙarshe da zan sake sa ‘ya'yana abu ki shiga ciki kina son tsaya musu. Kin ga waccan yarinyar da Laila? Daga lokacin da Talba ya aure ta, matsayinsu ɗaya ne a gurina. Kuma muna nan da ke, wata rana sai na yi mata abin da ban yi wa ‘ya'yana ba, ko kuma na hana ‘ya'yana abu na yi mata. Ya juya ya mai da kallonsa ga Laila yana daka mata tsawa. Duƙa ki bata haƙuri. Laila ta risina da sauri idonta na cika da hawaye, muryarta na rawa. Ki haƙuri. Ta miƙe tsaye da sauri, sai Dadi ya sake daka mata tsawa. Na ce ki duƙa ki bata haƙuri. Laila ta kalli Momi da sauri, sai Momi ta gyaɗa mata kai alamar ta yi, domin ita kanta tana shakkar Dadi idan ransa ya ɓaci. Laila ta duka ƙasa tana kuka. Ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Ta miƙe tsaye tana jin wani irin wulaƙanci da ƙasƙanci da bata taɓa ji ba. Da gudu ta fice daga kicin ɗin tana kuka. Dadi ya juyo kalli Talba. Na baka sati ɗaya, ka ɗauke matarka daga gidan nan ka kai ta gidanku ku tare a can. Ka faɗi duk abin da kuke buƙata, zan sa a zuba muku kafin lokacin. Momi ta buɗe baki da sauri, haba injiniya, na ga ai Laila ta bada haƙuri. Kuskure ne.
Ana samun saɓani ma tsakanin harshe da haƙori, balle kuma ɗan adam. Uffan Daɗi bai ce mata ba ya fice daga kicin ɗin, sai ta bi bayansa. Amal da ke laɓa ta fito ta leƙa kicin ɗin. Kai, ashe har da ƙololo, bari na kira ya Kabir ya saka mata magani. Sai da ta juya ta fita daga kicin ɗin sannan ta tuna ai ita ma ba ƙaunarta take ba. Sai kawai ta fasa zuwa ta nufi sama. Amal na ficewa Talba ya saurin rungume Aminatu, ya rintsa ido yana jin wani irin tausayinta. Baby na, me yasa kika shigo kicin ɗin? Jiya da ta taɓa min jikinki, har wajen yayi ƙololo. Ita ce ta ce na zo mu yi girki. Aminatu ta faɗa cikin kuka. Sai ya ƙara rungume ta yana jin kukanta a cikin ransa. Ba na son gidan nan. Ba na son gidan nan. Shh! Ya faɗa yana ƙoƙarin kai bakinsa kunnenta, sannan ya miƙe tare da ita tsaye. Ya ɗan sake ta daga riƙon da ya mata yana duba goshin. Bari in duba kaɗan. Amma sai ta ƙi bari ya duba sai kuka take. Ya sa hannayensa gaba ɗaya ya ɗauke ta cak ya fita da ita daga kicin ɗin. Ƙofar fita falon ya nufa, ya buɗe da hannunsa na hagu yana riƙe da ita ya fita daga falon. Bai dire ta ko ina ba sai gaban motarsa. Bai damu da duba waye a gurin ba, ya kai bakinsa ya sumbaci hannayenta. Bari in ɗauko mukullin mota in kai ki asibiti, amma ki daina kukan don Allah. Ni dai na tsani gidan nan, ta faɗa domin har ga Allah take jin ta tsani gidan. Da sauri ya nufi ɓangarensa. Bai taɓa saka kaya ba tare da yayi wanka ba sai yau. A gaggauce ya shirya, ya ɗauki mukullinsa da walet ɗinsa da wayarsa, ya fito da sauri. Laila tana tsaye a jikin wundon ɗakinta tana kallon fitowar da Talbaye, har ya ƙarasa gurin motarsa ya buɗe wa Aminatu gidan gaba, ta shiga ta zauna, ya rufe, sannan ya zagaya ɓangaren direba ya shiga, da sauri ya tashi motar. Juyawa ta yi tare da share hawayenta, sai da ta kai ƙarshen ɗakin ta juyo ta dawo gurin wundon, ta leƙa ƙasa, sai ta sake juyowa ta dawo tana rungume hannayenta, hawaye na sauko mata. Ta zauna a bakin gadonta tana jin zuciyarta kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Kamar an ce ta ɗago, tana ɗagowa Momi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Laila, me ya kai ki aikata wannan abin? Momi, kin san abin da ta faɗa min? Ce min ta wai Talba ya aure ta ya banni. Momi ta zauna kusa da ita da mugun mamaki. Ita da bakinta ta faɗa miki haka? Wato har ta samu bakin faɗa miki baƙar magana. Laila ta rintsa ido hawaye na fito mata. Dadi ya sa na bata haƙuri. Momi kishiyata. Na bata haƙuri bayan kuma na fita komai. Kuma ita ta tadda ni a gidanmu. Ta aure min miji. A yau har tana min alfaharin da cewa ya aure ta ya bar ni. Ta nuna kanta wasu zafafan hawaye suna sauko mata. Tausayinta ya kama Momi. Duba laifinsu ba ne, laifin Talba ne da kuma Ali, dushi ya haddasa komai. Da Talba bai sake mata ta samu fuska da wuri haka ba, da bata isa ta faɗa miki magana ba. Amma komai zai wuce. Na rantse miki da Allah Laila, sai Talba ya aure ki, kuma sai ya rabu da yarinyar. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, ki bar komai a hannuna. Ki riƙa ƙarfafa min gwiwa mana. Ina fama da mahaifinku ke kuma kina min kuka? Na samu ya yarda ta zauna a nan, ta yadda za mu samu abin da muke so. Sai kuma ki riƙa janta tana faɗa miki maganar da za ki kasa riƙe kanki? Laila, ki rage wannan zafin zuciyar. Saboda wannan zafin kika aikata abin da kika aikata, gashi nan ya zame mana fitina. Ke kenan? Idan ranki ya ɓaci baki san ki riƙe kanki ba? Me ya kai ki janta har kicin? Ba janta nai ba, kofi na shiga ɗauka. Shi ne fa daga na mata magana Talba sai ta yaɓo min baƙar magana. Ki daina mata maganar mana. Babu ruwanki da sabgata. Ke dai ki saka ido kawai ki kallo. Momi ta ƙarasa tana dafa ta. Kamar wadda aka yaye bakin ciki haka Laila ta ji. A take kukan da take yanki, ta share hawayenta, farin ciki ya baibaye ta. Domin Momi ta yi rantsuwa, kuma ta san Momi idan ta ce za ta yi abu, za ta yi, balle kuma har ta haɗa da rantsuwa. Momi, ƙarshen ƙaunar da zaki nuna min ita ce ki kori yarinyar nan. Ni wallahi ko ban auri Talba ba zan fi kowa farin ciki idan ta rabu da shi. Zan yi hakan, amma ki yi taka tsantsan da ita. Ki kawar da ido ga dukkanin abin da zaki gani. Kuma ki riƙa control ɗin wannan zuciyar taki Laila. Insha Allah. Bari na je na ji da mahaifinki shi kuma. Kin san idan ya hau bai iya sakowa cikin sauƙi ba, musamman ma akan Talba. Momi, kina jin safa, har da cewa wai ba ta da bambanci da ni. Cewar Laila tana jin haushi. Ba sai idan ta zauna a gidan ba tukunna? An jima idan Talba ya dawo ki same shi ki bashi haƙuri, kuma ki saka shi a gaba ku je gurin mahaifinku ki bashi haƙuri. Ta gyaɗa kai, sannan Momi ta tashi ta fice daga ɗakin. Talba. Faka motar saye, ya juyo ya kalli Aminatu har lokacin tana kuka, kanta ya yi wani irin gum kamar ba nata ba. Kujera ya ja mata ya kwantar da ita, sannan ya ciro wayarsa ya kira Ali. Sai da waya ta yi ringin har ta katse Ali bai ɗauka ba, dama kuma ya san hakan za ta faru saboda safiya ce, wataƙila wayarsa ta kwana a silent.
Ba lallai ne a ci asibiti sun fito yanzu ba. Zan kai ki gurin abokina a unguwar Yarima ya duba ki. Ok? Ya faɗa yana kallon yadda idanunta suka yi ja. Ni dai ba na son gidan can, ka kai ni gurin mama. Ko kaɗan baya son ya kai ta wajen Hajiya Laraba, domin ya san wani faɗan ne zai biyo baya. Shi kenan, amma ki daina kukan nan, ji idanki. Ya faɗa cike da damuwa, sannan ya ja mota suka hau titi. Cikin mintuna kaɗan suka iso ƙofar gidan, sai ya danna hon aka buɗe masa. Ya shiga har gaban ƙofar falon ya faka motar, ya buɗe da sauri ya fita, ya shiga ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfinsa. Babban ɗan Ali ne ya buɗe ƙofar mai shekaru 7. Yana ganin Talba ya saurin gaishe shi. Dadi, ina kwana? Lafiya ƙalau Sadiq. Shiga ka ce babanka yana da baƙo. To, ya juya da sauri ya koma ciki. Talba ya dawo jikin motarsa ya kashe AC. Ya juya yana kallon Aminatu da ke faman sauƙi ajiyar zuciya kamar za ta tashi sama saboda kukan da ta sha. Hannunsa ya kai kama hannunta ya riƙe, sai kallonta yake kamar zai cinye ta. Kar ki sake yarda ki keɓe daga ke sai Laila. Ba na son wani abu yana faruwa. Ba na son wannan matar. Ba na ƙaunarta. Shh, ya faɗa yana kai hannunsa bakinta. Ki daina faɗar hakan. Ke da ita dole ne ku koyi zama da juna, domin a ƙarƙashina za ku zauna. Dole ne ku haɗa kai ku ƙaunaci junanku. Bakin ki daina furta irin wannan maganar. Ita ma zan yi magana da ita. Gori fa ta min, ta ce min wayya na ji lokacin da aka min fyaɗe. Ta ƙara fashewa da sabon kuka. Gaba ɗaya sai Talba ya ji jikinsa ya mutu. Bai taɓa zaton Laila za ta iya mata irin wannan maganar ba. Me yasa Laila? Me yasa ba kya jin magana ne? Ya faɗa a ransa yana jin haushin abin da ta yi. Sannan ya fita daga motar ganin Ali ya doso inda suke. Allah ya sa dai lafiya. Ina lafiya, Laila ta taɓa min shalele. Sannan na san ba kowane likita ne ya fito yanzu ba. Ƙarfe 7 ma ba ta yi ba. Don Allah ka duba min ita. Ali ya ƙarasa gefen da Aminatu take, ya buɗe motar. Sai Aminatu ta ɗago ta kalle shi tana hawaye. Subhanallahi, me ya faru? Za mu yi magana daga baya. Yanzu dai so nake ka duba ta. A yi mata hoto, a duba kan nata idan bata samu matsala ba. Har Ali ya yi kamar zai yi magana, sai kuma ya haɗiye, tunawa da yadda Talba yake ɗaukar zafi akan Aminatu. Ok, amma dai yanzu zan rubuta mata magani. Hoton kuma an jima idan masu yi sun fito sai a je da ita a ɗauka. Rubuta min. To ka shigo da ita ciki mana. Talba ya leƙa Aminatu. Za ki fito? Ta maƙale ka faɗa alamar a'a. Ba na son ko ina, ni ka kai ni gurin mama. Ba ta so, rubuta min maganin kawai. Ka yi hanzari don Allah. Amma Talba sai kuma ya fasa ta hanyar yanke magana yana nufa cikin gidansa. Ba jima ya fito riƙe da takarda ya miƙa a Talba. Gashi, Allah ya sawaƙe. Talba ya karɓi takardar da sauri ya shiga motar. Dan kamin ya gama juya motar mai gadin gidan ya buɗe masa, ya fice da gudu kamar an koro shi. Ali ya bi shi da kallo kafin ya girgiza kai. Talba zai haukace akan yarinyar nan. Ya juya ya koma cikin gida yana mamakin abin da ya haɗa su da Laila har ta ji mata wannan ciwon. A gaban wani ƙaton famasi Talba ya faka mota. Ya fita riƙe da takardar ya shiga. Bai daɗe ba ya dawo cikin motar ɗauke da ledan magani. Buɗe maganin ya yi ɓalla kowanne. Ruwan da ke motar ya buɗe ya kai mata baki. Buɗe bakin. Ta buɗe kaɗan sai ya zuba mata ruwan, sannan ya saka mata maganin. Da kyar ta haɗiye maganin saboda ba ta ƙaunar magani balle kuma allura. Ya haƙuri shalele, daure ki haɗiye. Ya ƙara kai mata wani maganin. Ta buɗe baki tana yamutsa fuska. Ba zan iya shanyewa duka ba, ta faɗa ganin maganin yana da yawa. Idan kin shanye zan kai ki gidana ki huta tukunna, sai in kai ki gidan mama. A'a, ni ka kai ni gidan mama yanzu. To shanye maganin duka. Ta buɗe baki ya zuba mata ruwa, sannan ya saka mata maganin, kana ya kora mata da ruwan. Sannan ya rufe gora ya miƙa hannunsa gurin sitiyarin motar, ya ja motarsa ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da gidansa. Kai ka kai ka kai ka kai, abokan hira. Lallai Laila ta ɓallo ruwa. Irin wannan ɗanyen hukunci haka? Shalelan guda? Su Talba ko kunya, sai wani tarairaya amarya ake ana nan nan da ita. Ashe dai ka iya soyayya da aka ce baka iya ba. O, kuma aka ce gidan mama amma ka kama hanyar gidanka. Abokan hira, ni dai na yi nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.